نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 44 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisi na 54 insha Allah. Yana shafi na 36. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan kurin ilimi. Wannan ita ce matsala ta bakwai, ita ce matsala ta tara a ƙarƙashin bayani da yake game da ilimi. At-tarhibu min ad-da'wa fil ilmi wal Qur'an. Wato ana tsoratar da mu mu daina cika baki game da ilimi, mu daina cika baki game da ilimin Alƙur'ani. Ba dalilin haka yasa ya kawo wannan hadisi. Shi wannan hadisin yana tsoratar da mu ƙorafi, cika baki, ikirari da cewar mutum yana da ilimi ko kuwa yana da haddan Alƙur'ani. An Ubayyu bin Ka'abin anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo hadisin daga Ubayyu bin Ka'ab, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, Annabi ya ce, ƙama Musa nabiyu, wato Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa Annabi ya danganta shi da annabiyu, ba kowane Annabi Musa ake nufi ba. Wato Annabi ya tabbatar wannan abin ya auku ne ga Annabi Musa alaihi salam, shi yasa ya kawo kalma ta annabiyu. Qama Musa nabiyyu khatiban fi bani Isra'il. Akwai lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya miƙe ya gabatar da huɗuba ga Banu Isra'il, ya yi jawabi ga Banu Isra'il. Bayan ya gama fasu'ila, sai aka masa tambaya, ayyun nasi a'lam, daga cikin mutane wa ya fi ilimi? Faƙala, sai ya ce, ana a'lamu, ni ne na fi ilimi. Kaga Annabi Musa alaihi salam ya yi ikirari ma kansa cewa ya fi ilimi. Fa'ataba Allahu alai, sai Allah ya faɗa gare shi, Allah ya yi faɗa gare shi, ya yi tsawatarwa gare shi. Iz, dalili kuwa, lam yaruddal ilma ilaihi, bai mayar da wannan ilimin ga Allah ba.
Fa'auha Allahu ilai, sai Allah madaukake masa wahayi. Anna abdan min ibadi, akwai wani bawa daga cikin bayina. Kaga shi ma bawan ba shi kadai ba ne. Bi majma'il bahrain, shi wannan bawa daga cikin bayina yana mahaɗar koguna guda biyu. Huwa a'lamu minka, ya fi ka ilimi. Abinda Allah ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam kenan. Dama inda kuskuren Annabi Musa ya taho kenan, wa ya fi ilimi? Babu shakka Annabi Musa abinda ya ba da amsar da ya bayar gaskiya ne, a sanin shi babu wanda ya fi shi ilimi. To amma da ya mai da al'amarin ga Allah, saboda Allah shi fi kowa sani. Idan ma akwai wanda ya fi Annabi Musa sani, Allah ya sani. Rashin mai da al'amarin ga Allah shine kuskuren Annabi Musa. Wa ya faɗi wannan? Annabi Muhammad. In ka dubi hadisin, abin da manzon Allah ya faɗa, iz lam yaruddal ilma ilayhi. Wannan shine kuskuren Annabi Musa alaihi salam, bai mayar da ilimin ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To sai Allah ya masa wahayi ya ce akwai wani bawa daga cikin bayina wanda ya fi ka ilimi. Kala, sai ya ce, ya rabbi, ya Allah, wa kaifa bihi, ta yaya za a yi game da shi, wato haɗuwa ta zo da sauƙi, ya za a yi in gamu da shi? Wannan shi yake nuna cewa ilimi abin sha'awa ne a ko da yaushe. Duk sa'ilin da ka samu ilimi, idan aka ce akwai wanda ya fi ka, kakan yi sha'awar ina ma ka samu. Faƙila lahu, sai aka ce masa, ihmil hutan fi miktalin, ka ɗauki kifi ka saka a cikin kwando. Fa'iza faƙattahu, idan ka rasa wannan kifin, fahuwa samma, to mutumin yana wajen. Fahuwa samma, yana wurin. To kaga nan ya datsa hadisin. Daga nan sai mai littafin ya tsaya, sai ce fa zakar hadisa, sai ya ba da labari, ya ambaci labari fi ijtima'ihi bil Khadir, har ta kai ga haduwar Annabi Musa da al Khadir alaihi salam, ila an qala. Wato akwai abin da ya datse a nan gurin, ya datsa wani abu, shi yasa ya sanya shi a cikin bracket. Wato abin da ya datse din wanda bai kawo shi ba saboda ba ya son littafin ya yi tsawo. Abin da shi Annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce fantalaka, sai Annabi Musa ya tafi. Wantalaka bi fatahu, Annabi Musa da zai tafi sai ya tafi da yaronsa, yana da yaro ba ɗansa na cikinsa ba. Idan aka ce alfata, ana nufin wanda ke maka hidima, saurayi ne. Manzon Allah ya kira sunansa Yusha'u bin Nunin. Kaga Annabi Yusha'u alaihi salam a lokacin yana ɗan ƙarami. Annabi Musa alaihi salam ya tafi tare da Annabi Yusha'u, wa hamala hutan fi miktalin, suka ɗauki kifi suka sa a cikin kwando. Kaga duk babu a littafin nan saboda ya datse shi, amma asalin hadisin ya taho. Da suka sa kifi a cikin kwando, hatta kana inda sakhra, har dai suka kasance a wajen wani falalin dutse. Wa ba'a ru'usahuma, suka ɗora kawunansu akan wannan dutse, wana ma suka yi bacci. Fansallal hutu min al-miktali, sai kifi ya fita daga cikin wannan kwandon. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya fada cikin kogin, sai ya zamanto hanyar da yake bi sai ta sandare, sai ya zama kamar loto. Duk inda kifin ya bi sai wannan hanyar ya sandare. Wa kana li Musa wa fatahu ajaban, wanda Annabi Muhammad ya ce to wannan abin ya zama dalilin mamaki ga Annabi Musa da yaronsa. Fantalaka baqiyata lailatihima, saboda haka suka ci gaba da tafiya a lokacin suka farka tsawon daren, abin da ya rage ma wannan dare. Wa yawmahuma, kuma suka wuni, kaga an kwana an wuni. Falamma asbaha, da gari ya waye, qala Musa li fatahu, sai Annabi Musa ya ce ma yaron, atina gada ana, kawo mana abincin karyawanmu. Laqad laqina fi safarina hadha nasaba, hakika mun gamu da wahala a cikin wannan tafiyar tamu. Walam yajid Musa massan minan nasabi, annabi da kansa ya ce Annabi Musa alaihi salam bai samu wahala ba a wannan tafiyar da aka yi, hatta jawazal makan, Har sai da ya ƙetare gurin alladhi umira bihi, wanda aka yi umarni gare shi. Domin abin da Allah ya ce masa, in ka dubi labarin, abin da aka ce masa, idza faqadtahu fa huwa samma, in ka rasa kifi to mutumin yana gurin. To kaga inda suka kwanta ɗin nan, a nan suka rasa kifin. Saboda haka yasa daga daidai wannan guri tafiyar da suke yi wahala suka yi ta sha, amma kafin su iso wannan gurin ba wahala a cikin tafiyar. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan saboda ya nuna maka duk sa'ilin da ka bi dokar Allah ba da ka wahala ba. Allah ka samu iya. Idan Allah ya tsara abu sai ka bi daidai, wallahi ba ka wahala. Amma in ka wuce iyakar Allah to sai abin ya gimshe ka, sai ka ji abin ya fita ma a rai. Saboda haka yasa bid'a take da haɗari. Allah ka tsare mu. Idan aka ce ka yi abu ka tsaya daidai nan, in ka ƙara saboda gwaninta to gaba ba za ka iya jure mar ba, sai ya zama bala'i gare ka. Wannan shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da shi, duk da cewar shi Annabi Musa alaihi salam rashin sani ne. Faqala lahu fatahu, wanda shine lokacin da Annabi Musa ya ce kawo mana abinci, wanda labarin nan labari ne wanda ya shahara saboda gashi ya samu hadisai ingantattu kuma ya samu ayoyi na Alkur'ani a Suratul Kahfi, wanda Allah da kansa ya ba da labarin a cikin Suratul Kahfi. In ka dubi aya ta 63, yaron ya ce ara'aita iz awaina ila sakhra, ya ce ma Annabi Musa, kaga lokacin da muka koma ga wannan falalin dutse, fa inni nasitul huta, ai na manta wannan kifin, ai na ga abin da ya faru. Saboda lokacin da kifin ya fita daga kwandon shi yaron ya gani, to amma sai ya mance, da aka farka bai gaya ma Annabi Musa ba. Shi yasa yake cewa wa ma ansanihu illa shaitan, babu wanda ya mantar da ni face shaidan. Ai babu shakka Allah shi ke kaddara dan adam ya mantuwa, amma ba a danganta mummunan abu ga Allah sai dai mai kyau. Wanda shi yasa in ka dubi labarin annabawa bayin Allah na ƙwarai, in za su danganta abu mai kyau suna jingina shi ga Allah, mara kyau fa ba su jingina shi ga Allah. Annabi Musa ya ce a'a, zalika ma kunna nabigi, ai wannan shi muke nema. Dama an ce alamar inda zan gamu da wannan mutumin shine kifin, zai za mu rasa kifi. Fartadda sai suka juyo ala atharihima qasasa, suna bibiyar gurbin sawayensu, suna bibiyan gurbin sawaye saboda tafiyar ta yi nisa, ta yi tsawo, an wuni an kwana. Saboda haka duk inda kafa su bi suna bi, ai jiya ta nan muka bi, sai a raba. Wanda zaka gani a tafsirai da yawa kamar tafsirin Ibnu Kasir, wato ya qussani athara mashihima, suna bibiyar alamar takawansu saboda kada su yi kuskure su dawo ainihin gurin da wannan kifin ya ɓace. To sai Annabi Muhammad ya ci gaba da cewa falamman tahaya ila sakhara, a lokacin da suka ƙaraso ga wannan falalin dutse, duk wannan karatu da muke baya littafin nan saboda ya datse shi. Da suka iso wannan falali, idza rajulun, sai ga wani mutum, suna isowa sai ga mutumin musajjan bi thawbin, yana lulluɓe da mayafi. Wannan bayani na farko kenan. Au qala musajjan bi thawbihi, yana lulluɓe da mayafinsa, ko an ce mayafi kawai ko an danganta mayafin ga shi mutumin. A lokacin da Annabi Musa ya iso, ya tarar da wannan mutumin gaba ɗaya jikinsa a rufe, ya lulluɓu kamar dai mutum mai jin sanyi, gaba ɗaya jikin a rufe. To Annabi Musa alaihi salam yana isowa sai masa sallama, assalamu alaikum. Kaga wannan ya nuna cewa sallaman nan ita ce gaisuwa, domin in ba a manta ba ita ce gaisuwar da mala'iku suka yi wa Annabi Adam alaihi salam, farkon halittar Annabi Adam. Saboda haka yasa duk wani annabin da ya taho wannan sallamar da ita yi mu'amala. Yana zuwa ya ce assalamu alaikum. Faƙala al-khadiru, sai al-khadiru ya ce wa anna bi ardika salam, kai ko ya za ina aka samu sallama a ƙasarka? In ji Annabi al-Khadir. Saboda ƙasar gaba ɗaya babu sallama. Kaga ya gwada cewa ba ƙasar babu musulmai a gurin, domin inda akwai musulmai da za a riƙa yin sallama. Da Annabi Musa ya mai sallama sai ce kai ko ina aka samu sallama a ƙasar ka? Wato yana tambayan Annabi Musa. Faƙala sai ce ana Musa, ni ne Musa.
Faƙala, sai ce, Musa bani Isra'ila. Kaga kenan ba su taɓa haɗuwa ba, amma shaharar Annabi Musa ta yaɗu a duniya har Alkhadir yana da labarinsa. Ko kuma da shike dukkan annabawa ne, Allah ka sanar da wannan annabi labarin wancan. Da Allah ya yi nufin zai haɗa su, shine aka samu sababi. Saboda Allah yana da waliyai, yana da bayinsa masu bautansa da yawa. Kuma kamar a zamanin da akan samu annabawa da yawa a lokaci guda, kuma wannan bai san da wancan ba sai idan Allah ya yi nufin zai haɗa su. Ya ce, Musan banu Isra'ila? Kala, sai ce, na'am, ƙwarai kuwa. To shine Allah ya karantar da mu abin da ya faru. Suna haɗuwa daga gaisuwa, aya ta 66 ta Suratul Kahfi, Annabi Muhammad ya ce kai tsaye sai Annabi Musa ya tambaya kawai, hal attabi'uka, ka yadda in bi ka, ala an tu'allimani, akan ka karantar da ni, mimma ullimta, daga abin da Allah ya sanar da kai. Ai ilimi yana da yawa, amma ba ilimin kimiyya yake so ba, ba ilimin fasaha ba, ba ilimin noma ba. Ya ce me? Rushdan, ilimin shiriya. Kaga ya nuna marma irin ilimin da yake so ya samu. Wannan ya nuna cewar su mutanen ƙwarai ba hira ce ta dame su ba. Kaga da suka haɗu ce, ashe ko kai annabi, ina ta jin labarin ka, ta ina kuke zama? Wannan surutun babu. Suna haɗuwa bayan sallama, Annabi Musa ya ce, ka yadda in bi ka ka karantar da ni? Abin da ya kawo shi kenan. To sai ya ce maka in ya ce innaka, kai Musa, lan tastati'a ma'iya sabra, ba za ka taɓa iya haƙuri da ni ba. Haka ya gaya mishi. Wannan ya nuna cewar mutum yana iya aiki da zato, wanda dalilin haka ya sa har ma a fiƙihu ana amfani da wannan. Ta ina ake amfani da shi? Idan ka kasa gane yawan abu, kana amfani da mafi rinjayen zato, sai ka rinjaye da zatonka. Kamar misali, ka yi sallah amma ka manta ma raka'a nawa ne. To abin da malamai suke cewa, za ka gina akan mafi ƙarancin raka'o'i, saboda kar ka ɗauka ka cika. In sallar isha'i ne, sai ka ɗauka uku kai, sai ka ƙara guda. To amma idan aka ce ana bin ka basussuka, mutane na bin ka bashi, kuɗin nan kana tunanin ya fi miliyan 1, saboda wasu mutanen ma sun mutu, baka ma san inda za ka same su ba. Ya za a yi a san yawan kuɗin? Sai aka ce ka yi amfani da mafi rinjayen zato, sai ka ƙaddara kuɗin nan dai komi yawansa ba zai fi miliyan 1.5 ba, to sai ka yi sadakan miliyan 1.5. Kaga ka yi aiki da mafi rinjayen zato. Don haka yasa aiki da zato mai rinjaye yana da hujja ta Alƙur'ani. Me yasa Alkhadiru ya ce Annabi Musa ba zai iya bin sa ba? Kaga ya aiki ne da mafi rinjayen zatonsa, saboda yana da labarin irin ilimin da Allah ya ba mu Annabi Musa da kuma irin ilimin da Allah ya bashi. Mu'amalar su ba za ta zo da sauƙi ba. Don haka yasa baya ma shakka. In ka dubi kalmomin da ya amfani da su, lan tastati'a, ba za ka taɓa iya haƙuri da ni ba. Annabi Musa ya ce zan gwada. Sai ce, ya Musa, inni ala ilmin min ilmillah, ni ina kan wani ilimi, kuma wannan ilimin ma daga Allah ne. Allamanihi, Allah shi ya sanar da ni, la ta'lamuhu anta, wanda kai baka sani ba. Wa anta ala ilmin, kai ma kana kan wani ilimi, allamakahu, Allah ya sanar da kai, la a'lamuhu, ban san shi ba. Kala, sai Annabi Musa dai ya nace, satajiduni insha Allahu Sabira, zaka tarar da ni mai haƙuri insha Allah, wala a'si laka amra, kuma ba zan saba umarninka ba. Wannan shi yake karantar da mu ladabi ga malami dole ne. Yace ba zan saba umarninka ba. Ka duba darajar Annabi Musa, amma tunda ya ce zai ɗauki ilimi, to ko malami dan yana gaba da shi. Idan malami ya ba da umarni, to wajibi ne ka ɗauka. Wanda shine Ibn Taymiya yake cewa ai darajar malami ta ɗara ta iyaye, saboda iyaye haihuwarka suka yi, amma malami kuwa fa shi yake nuna maka hanyar tsira ta duniya da lahira. Saboda haka yasa saba wa malami laifinsa ya fi saba ma iyaye. Ya ce ba zan saba umarninka ba. To sai mu dawo littafin.
Duk wannan karatun ya datse kuma yana cikin hadisin manzon Allah, amma saboda ya takaita labarin, don shi dai yana so ya kawo mahallu shahid kawai. Ya ce fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya. Kaga kenan har ma an samu daidaituwa, an samu yarda, Alkhadir ya yarda su yi tafiya da Annabi Musa alaihi salam. Yamshiyani ala sahilil bahri, suna takawa akan kafafunsu, tafiya akan sawayensu, ala sahilil bahri, a gaban teku, a gaban teku. A ga waɗannan annabawa ne, amma kuma ka duba babu wanda ke da abin hawa. Wannan shi ya nuna cewar dukiya ba ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya rinjayar ba ga bayinsa na ƙwarai. Kyauta iri-iri ne, amma Allah ya musu kyauta abin da ya shafi addini, sai zamanto ta wajen dukiya fa Allah bai ba su ba. Suna tafiya a gefen teku, Annabi ya ce laisa lahuma safinatun, ba su da jirgin ruwa. Suna tafiya, famarrat bihima safina, sai ga wani jirgin ruwa ya zo wucewa gare su. Fakallamuhum, sai suka yi magana da su, an yahmiluhuma, akan su ɗauke su. Wannan ya nuna cewar babu laifi ka nemi lift, kana gefen hanya wani ya zo wucewa ka ce taimake ni. Abinda Annabi Musa da Annabi Alkhadir suka yi kenan, shine abinda manzon Allah yake cewa fa kallamuhum an yahmiluhuma, sun yi magana da su akan su ɗauke su. To waɗannan masu jirgin ruwan, fa'urifa Alkhadiru, sai aka gane Alkhadiru. Kaga ba a gane Annabi Musa ba, ashe wannan ƙasa ba tashi bace, domin inda ƙasarsa ce za a gane shi. Sai aka gane Alkhadir, wato sun riga sun san shi, ya shahara. Fahamaluhuma, sai suka ɗauke su bi gairi naulin, ba tare da lada ba, la'ada, ka biya kuɗi, wanda shi ake ce ma annaulu, ka biya kuɗi a maka wani abu, wato bi gairi ju'ulin. Ju'ala shine ka ba da kuɗi a maka wani abu. Saboda ka ba su biya kuɗi ba, an ɗauke su kyauta. To suna cikin jirgin ruwan, faja'a usfurun, sai ga ƙaramin tsuntsu ya taho. Al'usfur wanda shi ake kira asisi, ƙaramin tsuntsu na danga, ɗan ƙanƙani. Abinda ya sa Annabi ya ba da misali da shi don ka gane wato ilimin da yake cikin wannan al'amarin. Fa waqa'a ala harfi safina, shi wannan tsuntsun sai ya sauka akan ainihin katakon jirgin, wato akan ainihin jikin jirgin. Da ya sauka, fa naqara naqaratan, sai ya sa bakinsa ya ɗebi ruwa sau ɗaya, au naqarataini, koko sau biyu. Yana kafa bakinsa ya ɗebi ruwa. Wannan kafa bakin shi yake nufi da naƙara. Ya kafa bakinsa a cikin teku ya ɗebi ruwa, ya sake kafawa ya ɗebi ruwa, fil bahari, sau biyu kenan. Annabi ya ba da misali da wannan ƙaramin tsuntsun, ba a ce babban tsuntsu ba ma, ƙanƙani tsuntsun danga shine wanda ya ɗebi ruwa da bakinsa, wanda wannan shine asalin saƙon Allah ga Annabi Musa alaihi salam, wanda abin da ya sa aka ce ka je ka haɗu da wanda ya fi ka ilimi, darasin gaba ɗaya anan ya ƙare. Tun ma ba su yi tafiyan ba, Allah ya karantar da Annabi Musa. Da ma daga nan Annabi Musa ya juya ya tafi, saƙon Allah ya iso gare shi. Lokacin da wannan tsuntsu ya ɗebi ruwa sau biyu, faƙal Alkhadir, sai Alkhadir ya ce masa, ya Musa, ma na ƙasa ilmi wa ilmuka min ilmillah, da nawa ilimin da aka ban da naka ilimin da aka baka bai rage komai daga ilimin Allah ba, illa ka naƙarati hadal usfuri, face kamar ɗiban tsuntsun nan da ya yi na ruwa daga teku, fil bahari. Kaga yadda wannan ɗan tsuntsu ya ɗebi ruwa sau ɗaya ko sau biyu, to kamar ilimi na da naka kenan, ragowan da yake cikin tekun nan kuma ilimin Allah. To kaga maganar darasi ya kare. Da nan Musa ya ce to sai an jima, saboda dama abin da ake so ya gane bai gane ba kenan. Kaga ilimin ba wani mai zurfi ba ne, wata ishara ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma Annabi Musa alaihi salam. Kuma za ka yi tunani, me yasa Alkhadir ya karantar da Annabi Musa? Ai saboda shi Annabi Musa ya ce ka yadda in bi ka, ka karantar da ni shiriya. To shine da tsuntsu ya sauka sai ya ce to ga darasi na farko.
Kaga hatta tsuntsu halittarsa ɗin, inda za ka nazari duk wata halittar Allah, za ka gane akwai ilimin da Allah ya saka a jiki, akwai saƙon da ake isar mana na imani. Duk wata halittar da Allah Maɗaukaki a doron ƙasa, wallahi in ka dube ta, ka yi tunani, kai ka sani akwai tauhidi tare da ita. Shi yasa Alkhadir sai ya bashi wannan misali, kuma misalin ya ishe shi, domin in Annabi Musa ya san da haka, kaga yana aka tambaye shi wa ya fi ilimi, sai ce Allah. Allah shi ya san wani ɗan adam da ya fi ilimi, saboda abin da ka sanin ba shi da yawa inda za a kwatanta shi da abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bari. Shine sai ya ce fa zakara hadisa bi tulihi, sai ya ambaci hadisin da tsawonsa. Kaga nan ma sai ya datse. Me yasa ya datse daga nan? Saboda ya riga ya isan ma da sako. Abin da yake nuna mana, duk ilimin da ka samu a duniya, wallahi ka sani ba komai ba ne inda za a kwatanta shi da ilimin Allah. Saboda haka wannan ilimin da ka samu kyauta ce, ka yi ma Allah godiya, kar ka cika baki, domin ilimin Allah yana da faɗi, yana da yawa. Akwai wanda ya fi ka ilimin baka ma sani ba. To amma za mu karasa hadisin insha Allah. Abinda manzon Allah ya faɗa shine, bayan wannan tsuntsu ya sauka a jikin wato wannan jirgi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'amada al-khadiru ila lawhin min alwahi safina. Wannan riwaya guda kenan, saboda jirgin ruwa kamar misali kwale-kwale, an jera katako ne, aka bubbuga kusa, aka abin nan. To Alkhadir kawai sai ya kama wani katako sai ya balle. Kaga idan ya balle ruwa zai shigo. Wannan riwaya guda kenan. Amada ila lauhin min alwahi safina, daga cikin allunan da aka yi shimfiɗan ƙasan jirgin ruwan, ƙasan kwale-kwalen, sai ya kama guda sai ya fisga. Hankalin Annabi Musa sai ya tashi. Kai ne an baka lift, ba kama da abin hawa, sannan kuna tafiya, ga ta'adin da ka yi wa masu mota, kaga ƙarshen sa za a ce ku sauka a nan, kuma gashi ana cikin ruwa ne. Annabi Musa ya ce a'a, qaumun hamaluna bi ghairi naulin, mutane su ɗauke mu ko kuɗi ba mu biya ba, a matta ila safinatihim, ka kama jirgin ruwansu, fa kharaqtaha, ka fasa jirgin, litugrika ahlaha, saboda gaba ɗaya mu nutse kenan ko. To kaga kuma an fara samun gardama tsakanin malam da ɗalibi, wannan tafiyar ba za ta yi tsawo ba. To shine Allah ya kawo aya ta 72 ta Suratul Kahfi. Nan take sai ya sake tambaya, ya sake mar matashiya, alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra, ashe ban ce kai ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba? Ta sa Annabi Musa ya tuna, saboda tsarin rayuwarsu ma ba ɗaya ba ne. Shi ko Annabi Musa yana da garaje, in ka taka to ba zai barka ba. Sai ce la tu'akhidhuni bima nasitu, kar ka kama ni saboda mantuwa ne. Kuma kaga duk dan adam yana mantuwa ko? To kar ka kama ni da laifin mantuwa, wala turhiqni min amri usra, kuma kar a tsananta, a ringa sassautawa wajen tafiyar. Ka san mutanen da ba san juna ba, da a samu kuskure, a ringa yafewa. A wannan kalma ce ta kwantar da hankali. Shine sai manzon Allah ya ce fa kanatil ula min Musa nisyanan. Kaga laifin Annabi Musa na farko mantuwa ne. Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, in ji manzon Allah. Fa idza gulamun yal'abu ma'al gilman, ga wani yaro yana wasa da wasu yara. Fa akhadha al-khadiru bi ra'sihi, al-khadiru sai ya kama kan yaro min a'lahu ta sama, faqtala'a ra'sahu, yana kama kan da ya daga sai ya fisge kan, kan gaba ɗaya ya balle daga jikin. Kaga ba wuka ya sa ya yanka shi ba, cire kan yayi gaba ɗaya da ƙarfi. To kaga wannan zai fita da hankali akan ma a ce an kwantar da yaro an sa mai wuka, wannan zai fita da hankali. To kaga na farkon nan idan da an fasa jirgi Annabi Musa ya tanka, to bare yanzu a filla kan yaro ƙarami a cire da ƙarfin tsiya, ka san ba za a rabu lafiya ba. Shi na ne Musa fa ya kasa haƙuri. Annabi Musa ya ce aqatalta nafsan zakiyya Bigairi nafsin, yanzu ka kashe rai mai tsarki, saboda rai na yaro, yaro in bai balaga ba yana da tsarki. Duk yaron da bai balaga ba yana da tsarki. Shi yasa idan yaro ya rasu kafin balaga, shi wannan yaro ba a cewa Allah ya ji kanshi, ba a cewa Allah ya masa gafara. Na'am, ana iya cewa Allah ya masa jin kai, amma babu Allah ya masa gafara, saboda bai taɓa laifi ba, alƙalami bai yi aiki a kansa ba. Sai dai a ce Allah ka ƙara nauyin lada na iyayen yaron nan a dalilin mutuwarsa, ya zamanto wato daɗin lada ne ga iyayen, amma ba dai a ce Allah ya gafarta mishi ba. Annabi Musa ya ce ka kashe rai mai tsafta mai tsarki ba tare da wannan rai ya yi wani kisa ba. Shine aya ta 75 ta Suratul Kahfi, ya ce masa alam aqul laka innaka. In ka dubi yadda magana take zuwa nan ma a tsarin ilimi Allah ya sa ya ce masa innaka lan tastati'a ma iya sabra, alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra. Nan kuma ya ce alam aqul laka innaka. Kaga kenan an zo makura, ashe ban faɗa ba kai ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba. Wannan ya zo ta bayanin Sufyan bin Uyayna, ya ce wa hadha aukadu, wannan sai zama ya fi ƙarfi, don in ka dubi kalmomin da Allah ya faɗa ya jera su, wannan na ƙarshen ya fi ƙarfi. Alam aqul laka innaka, ashe ban gaya maka ba kai baka iya haƙuri. To aya ta 77 sai Allah ya ce fantalaka, suka ci gaba da tafiya, hatta idza ataya ahla qaryatin, suka iso ga mutanen wata alƙarya. Sun zo wannan alƙarya, fastat'ama ahlaha, suka nemi mutanen garin su ba su abinci. Istat'ama, sun nemi abinci ga mutanen gari. Fa abau an yudayyifuhuma, mutanen gari sun ƙi yarda su musu liyafa. Mutanen wannan ƙauye ba su yi liyafa gare su ba, ko ruwa ba a ba su ba. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda, sun tarar da wani kago yana son zai faɗi. Fa aqamahu, sai alkhadiru ya miƙar da wannan kagon. Wannan shi ya nuna cewar ba wai tsayuwa suka yi aka nemo diga da cewar aka kwaba aka tada katanga ba, haka ba ne. Me yasa? Saboda annabi da kansa ya fassara. Manzon Allah ya ce qala al-khadiru bi yadihi, katangar ta karkata za ta faɗi, sai al-khadir yayi haka, in ji manzon Allah, sai katangan ta miƙe da kanta ta tsaya, saboda dukkan su waliyan Allah ne. Annabi Musa bai komi ba, al-khadir shi yayi aikin. Kama wannan shi bai ba mu Annabi Musa mamaki ba, wai dan al-khadir yayi wannan, saboda ai dukkan su waliyan Allah ne. Abinda kawai ya ba mu Annabi Musa mamaki wato shine kirki ga mutanen banza. Yaya za ka tada kagon mutanen banza, mutanen da ko liyafa ba su yi wa bako, ko ruwa sun hana mu? Shine sai Annabi Musa ya masa shagube, ya ce ai ina gani ni kam da za ka ce a biya ka lada ma ba ka yi laifi ba, saboda ka tada kago din, ka ce da a biya ka, yana ganin ba laifi ba ne. Laushi ita lattakhasta alaihi ajra, inda ka so da zaka ce to sai an bani lada. To alkhadiru shi ma da yake malami ne, ɗalibi zai faɗo wata magana malami bai san me yake nufi ba. To wannan maganar da ya yi, alkawari ya ƙare, zama tafiyar ba za ta yi ba. Shi ne ya ce to haza firaku baini wa bainika, wannan mun iso iyaka, a nan za mu rabu, saboda na ce ba za ka iya ba, ka ce za ka iya, ga shi karo uku kana saba min, ce saboda ka za mu rabu a nan. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yarhamullahu Musa, manzon Allah ya ce Allah ka yi rahama ga Annabi Musa. Lawadidna, mu dai mun so, lau sabara, da ya ƙara haƙuri, hatta ya kusa alaina min amrihima, wato har dai Allah ya ba mu labarin yadda abin ya kasance. Domin da Annabi Musa ya ƙara haƙuri da labarin ya daɗa tsawo, da amma Annabi Musa tun da bai haƙuri ba, kaga ba za a tafi da malam ba, to tafiya sai ta zo ƙarshe. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari a wurare daban-daban, ya kawo shi a Kitabul Ilmi, saboda haka yasa nan ma malamin sai ya kawo hadisin a sashin da ya ware bayani game da ilimin addini, shine hadisin 122 a Sahihul Bukhari, kuma ya kawo shi a Kitabu Hadisul Anbiya hadisin 3401, Ya kawo shi a kitabu tafsir al-Qur'an, inda yake fassara ayoyin Suratul Kahfi daidai yadda ayoyin nan suka zo, sai al-Imam Bukhari ya ɗauko hadisin ya fassara, saboda hadisin yana tafiya tare da ayoyin nan da suka zo a Suratul Kahfi. Shine hadisin 4725 a Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya yi masa babi, babi min fada'il al-Khadir alaihi salam, a ƙarƙashin falalar Annabi al-Khadir. Ya yi babi musamman akan al-Khadir, yana da falala, saboda aka sai kawo wannan hadisi, shine hadisi na 2380. Amma a Sahihu Muslim, a labarin Ubay bin Ka'ab ya ce, sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, qama Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya taɓa miƙewa fi Bani Isra'il, wato a cikin Bani Isra'ila yana musu huɗuba. A lokacin da yake musu huɗuba, fasu'ila, sai aka tambaye shi, ayyun nasi a'lam, daga cikin mutane wa ya fi ilimi? Faƙala, sai ce, ana a'lam, ni ne na fi ilimi. Ƙala, sai ce, fa'ataba Allahu alai, sai Allah ya mar faɗa, iz lam yarudda ilma ilai, bai mayar da ilimin gare shi ba. Fa auha Allahu ilai, Allah ya masa wahayi, anna abdan min ibadi bi majma'il bahrain huwa a'lamu minka. Kaga wannan ya dace da riwayar al-Imam Bukhari wanda ya kawo ta a hadisul Khadri ma'a Musa alaihi salam. Akwai babin da al-Imam Bukhari ya ware musamman saboda labarin Annabi Musa da kuma al-Khadir, shine hadisi na 3220. Faƙala lahu, ya ce mar, Annabi Musa ya tambayi Allah, akwai wanda ya fi ni ilimi? Sai Allah ya ce akwai, bala, li abdun bi majma'il bahrain huwa a'lamu minka, ina da wani bawa, shi wannan bawan yana mahaɗan koguna biyu, wannan bawan ya fi ka ilimi. Akwai wata riwaya da ta zo kuma har yanzu tana babu ma zukira fi zahabi Musa ila al-bahri, fil bahri ila al-Khadir, don babukan da Imam Bukhari ya kawo hadisin suna da dama. A wannan riwayar ya ce bal abduna al-Khadiru, da Annabi Musa ya ce na fi kowa ilimi, sai Allah ya ce a'a, bawanmu al-Khadiru ya fi ka ilimi. Sai Annabi Musa ya ce ay rabbi kaifa li bihi, ya za a yi in haɗu da shi? Hakanan kuma Sahih Bukhari akwai babu hifzil ilmi. Ƙala, ya ce ay rabbi wa malli bihi, waye zai haɗa ni da shi? A wannan riwayar Annabi Musa yake ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, faqila lahu, sai aka ce to in kana son haɗuwa da shi, ihmil hutan fi miktalin, ka ɗauki kifi ka sanya a kwando, fa haisu tafqidul huta, duk inda ka rasa wannan kifi, fa huwa samma, za ka same shi a wurin. Wa akhadha hutan, ya ɗauki kifi, fa hamalahu fi miktalin, ya sa a kwando, fantalaqa wantalaqa ma'ahu fatahu, da shi da yaronsa suka kama tafiya, Yusha'u bin Nun. Fa hamala Musa alaihi salam hutan fi miktal hatta ataya sakhara, har dai suna ta tafiya har suka iso wani falalin dutse. Wa ba'a ru'usahuma faraqada Musa, Annabi Musa ya kwanta. Da Annabi Musa ya kwanta sai ya bacci. Fattaraba al-hutu fil miktali hatta kharaja min al-miktal, kifi sai ya kama motsi, yana motsi, yana motsi har dai fita daga kwando. Fasaqata fil bahri, sai ya fada cikin kogi. Wa amsaka Allahu anhu jiryatal ma'i. Wannan riwayar ba ta wacce riwaya da shi mai littafin nan ya kawo. Lokacin da kifin ya fada kogin, sai Allah ya riƙe tafiyar ruwan gaba ɗaya, sai ruwan ya sandare kamar ice, inda kifin ke tafiya kawai yake narke. Saboda haka in ka duba za ka ga hanyar kifin, sauran ruwan gaba ɗaya daskare. Ƙuduran Allah ta fi komi, ba abin da Allah ba zai iya ba. Hatta kana misla taqi, manzon Allah ya ce sai ya zama yadda ka san taga, kamar window. Fa kana lil huti saraban, sai zama kenan wannan kifin ya samu wata hanya ta loto. Fantalaka baqiyata yawmihima wa lailatihima, suka kwana suka yini kwana, sannan wato suka ankara cewa sun rasa wannan kifin. Sannan akwai labarin kuma a kitabu tafsirul Qur'an, ya ce wa Musa na'imun, Annabi Musa yana bacci a lokacin da wannan kifin ya fada kogi. Faƙala fatahu, Shi yaron ya gani, shi idansa biyu, idansa biyu. Wannan shi ya nuna cewar bai kamata duka su kwanta su yi bacci ba. Wannan hikima ce. Yaron yana da ladabi, inda daga baya ma Allah ya mai da shi annabin Allah, Annabi Yushau. Ba Annabi Musa da ya kwanta zai bacci sai ya ƙyale shi, shi yaron sai yana zaune yana tsaro. Bai kamata a ce duk sun kwanta suna bacci ba. Lokacin da kifin ya fada a kogin, duk abin da ya faru yaron yana gani. Sai ya ce la uqidhuhu, ni ba zan tada malam ba, hatta idza staiqaza, sai in shi ya farka da kansa. Wannan yasa a ƙarƙashin wannan yasa wasu malamai ke cewa yana daga ladabi ka ƙyale malaminka ya bacci ko da akwai wata larura, in ba ta yi tsanani ba ne. Ya ce ba zai tada malam ba, zai tada Annabi Musa ba sai Annabi Musa ya farka da kansa don wahalar da suka sha. Nasiya an yukhbirahu, lokacin da ya farka fa sai ya manta shi kansa yaron. Wa tadarraba al-hutu hatta dakhala al-bahra. Sannan akwai riwayar da ta zo fi babi hadis al-Khadir ma'a Musa, shine hadisin 3220 a Sahih Bukhari. Manzon Allah ya ce hatta iza kana min al-gadi, ba a tuna ba sai washe gari. Qala li fatahu, sai Annabi Musa ya ce ma yaron, atina gada ana, ka kawo mana abin karyawar mu. Ya ce kawo mana abin karyawar mu. Laqad laqina min safarina haza nasaba, haƙiƙa mun gamu da wahala a wannan tafiyar tamu. Yana gaya masa cewa wato sun samu gajiya, saboda kai kawo abinci su ci. Walam yajid Musa an-nasaba hatta jawaza haisu amarahu Allah. Wanda annabi da kansa ya faɗa, Annabi Musa bai samu wahala ba sai da ya ƙetare inda Allah ya umarce shi. A riwaya ta al-Imam Muslim, manzon Allah ya ce wa nasiya sahibu Musa, wanda ke tare da Annabi Musa sai ya manta an yukhbirahu, ya bashi labari. Falamma asbaha Musa alaihi salam, da gari ya waye, qala li fatahu, sai ce ma yaron, atina gada ana, kawo mana abin karyawar mu, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala, sai ya ce walam yansab hatta jawaza al-makan alladhi umira bihi. Haka nan kuma akwai riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, babu qawlihi falamma balaga majma'a bainihima. A wannan riwayar, a lokacin da za a yi tafiyar, lokacin da Allah ya ce ma Annabi Musa akwai wanda ya fi ka ilimi, ga inda za ka haɗu da shi, ga kuma abin da za ka yi, ka samu kifi ka sa a kwando ku yi ta tafiya, in ka rasa kifi a nan za ku haɗu. To sai Annabi Musa ya kira yaro, ya kira Yusha'u, sai ya ce masa la ukallifuka, ni ba zan ɗora maka wani aiki ba, illa an tukhbirani bi haisu yufariquka alhutu, ka ɗauki wannan kifi ka riƙe wannan kwando, aikin da za ka min kenan. Abin da nake so da kai, inda aka rasa wannan kifi ka gaya mun. To idan har muka isa wannan guri shikenan, kana iya tafiyar ka. So kaga tafiyar da aka yi tsakanin Annabi Musa da Alkhadir babu Yushau, saboda wannan lafazi da Annabi Muhammad ya tabbatar, dan abin da manzon Allah ya gaya ma Yushau ya ce la ukallifuka illa an tukhbirani bi haisu yufariquka alhut, illa iyaka abin da nake so kai, inda ka rasa wannan kifi ka gaya mun, shine kadai aikin. So kaga lokacin da aka haɗu da malam Annabi Musa sai ce to ɗaukan doka koma gida. Kaga da shi Annabi Yushau an gama maganarsa, yanzu tsakanin Annabi Musa ne alaihi salam da kuma Al-Khadir, amincin Allah ya tabbata gare shi. To kuma hakan ne ya faru, saboda in ka dubi duk hadisai da aka samu daga manzon Allah ko ayoyin Alkur'ani da suka yi bayanin haɗuwar Annabi Musa da Al-Khadir alaihi salam, ba za ka ga inda aka ambaci Annabi Yusha'u ba, sai dai a farkon tafiya, amma a ƙarshen tafiya babu labarinsa, saboda wancan sharaɗi da Annabi Musa ya yi da shi. Annabi Musa ya gaya masa iya aikin da yake so ya mar kenan. To sai suka tafi, ya ce lokacin da hatta ata ya sakara, lokacin da suka iso ga wannan falalin dutse, suna dawowa ba kifin suka gani ba. Dama abin da Allah ya gaya ma Annabi Musa, inda ka rasa kifi nan mutumin yake. So kaga kifi da ya riga ya tafi sa, kuma an gaya mana alamar wato hanyar da kifin ya bi. Me yasa Allah ya yi wannan? Saboda ya nuna maka cewar duk ƙarfin tunaninka in Allah ya nufin zaka manta abu zaka manta. Ga alamar Wannan kifin, hanyar da kifin ya bi ya san dare. Annabi Yusha'u yana ta ganin abun mamaki, amma duk da haka ya manta. Da suka dawo ba kifin suka gani ba, sai ga bawan Allah musajjan alaihi bi saubin, ya lulluɓa da mayafi. Akwai riwayar da ta zo mustalqiyan alal qafa. Da suka dawo sai suka ga Alkhadir ya yi rigingine, ya kwanta a bayansa rigingine, fuskarsa na kallon sama. Ko kuma riwaya ta uku, ala halawatil qafa fa sallama alaihi Musa, wanda ya nuna ya taho da riwayoyi kashi uku. Na ɗaya, Annabi Musa alaihi salam ya gan shi a doron ƙasa akan wannan falalin dutse. Na biyu, Annabi Musa alaihi salam ya gan shi akan wannan dutse yana rigingine ba a zaune ba. Na uku, Annabi Musa ya gan shi a cikin teku yana zaune akan darduma kuma a saman ruwa. Waɗannan hadisan duka riwayoyin sun inganta daga manzon Allah. Wannan riwayar da tafi yawa ita ce Annabi Musa ya tarar da shi akan wannan dutse, domin yanda Allah ya faɗa ma Annabi Musa tun farkon tafiya, inda ka rasa kifi a nan za ka gani. To inda Annabi Musa ya rasa kifi akan falalin dutse ne. Saboda haka suna isowa falalin dutse sai ga mutumin yana zaune. To yana isowa ya ce mar assalamu alaikum. Kaga a wancan riwaya da muka karanta bai amsa mar ba, sai ya ce anna bi ardika salam, ta ina aka samu sallama a ƙasanka? Amma inda za ka samo riwayoyin hadisin, babu shakka abin da ya taho a wannan riwaya ta al-Imam Bukhari, babu qaulihi falamma balaga majma'a bainihima. Wannan ayar al-Imam Bukhari ya fassara ta sai kawo riwayar da ta zo a lokacin da Annabi Musa ya taho, fa sallama alaihi Musa, Annabi Musa ya ce mar assalamu alaikum, sai ya ce wa alaikas salamu. So kaga ya amsa sallaman tukuna, sai ya ce man anta, waye kai? Faƙala lahu al-Khadiru, shine sai al-Khadir ya ce masa anna bi ardika salamu. Kaga sai da ya amsa sallaman kafin na ya faɗi wannan. Wannan yana daga cikin bayanin da al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas ya gabatar a littafin al-Mufhim sharhin Sahihul Bukhari, yana mujalla na 6 shafin 193. Al-Khadir yake tambayansa anna bi ardika salamu, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce min aina ta'rifu salama bi hazihi al-ardi, ta ina ka san sallama a wannan ƙasar? Ashe kaga duniya faɗi gare ta, akwai ƙasar da duk da Annabi Musa yana da rai, duk da Alkhadir yana da rai, akwai ƙasar da babu sallama, mutane babu sallama a wannan nahiya. Shine yake tambayansa ta ina aka samu sallama. Shine sai ya ce wa hadha yahtamilu wajhaini, wannan yana ɗaukan fuskoki guda biyu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce na ɗaya, anna zalika al-mawdi kana faqran lam yakun bihi ahadun yashabuhu wala anisa fayukallimuhu. Asali inda suka haɗu wato wani daji ne, daji ne wanda mutane ba su zama. Saboda haka yasa yake cewa ya aka yi aka samu sallama a nan, saboda dama wuri ne wanda ba mutane. Wa yuhtamalu an yakuna ahlu zalika al-mawdi la ya'rifuna salam. Na ɗaya kenan. Na biyu, tana yiwuwa ba daji ba ne gurin, ba kungurmin daji ba ne, to amma mutanen da suke gurin ba musulmai ba ne, kaga kenan bu san sallama ba, in ma kai sallama bu santa ba. Alladhi sallama bihi Musa, imma li annahum laysu ala dini Musa, ba mamaki akwai musulmai amma dai ba irin addinin Annabi Musa suke ba. Wa imma li annahu laysa min kalamihim, ko kuma ta yiwu sallamar da su suke yi ba da wannan harshen ba ne. Wa fi hadha min al-fiqh, shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce taslimul qa'im al-muttaji. Kaga wannan shi ya tabbatar da sunnar Manzon Allah. Idan ka taho ka samu wani yana kwance, wa ya kamata ya fara sallama? Sai ya nuna cewar ai kai da ka zo kai ya kamata ka fara sallama ga wanda yake kwance, dan abin da Annabi Musa yake nan. Wa hadha al-qawlu min al-Khadir kana ba'da an radda alaihi salam. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce ko da kaji al-Khadir yayi tambaya ga Annabi Musa, kafin ya mar tambaya sai da ya amsa sallama shi tukuna, la qablahu, ba kafin amsa sallama ba. Wa masaqu hadhihi riwaya Yadullu ala anna ijtima'a Musa alaihi salam bil Khadir kana fil barri. Saboda haka wannan riwayar, kamar yadda muka ce, haduwar Annabi Musa da Al-Khadir ta zo da fuskoki guda uku. Na ɗaya, Annabi Musa ya haɗu da shi a doron ƙasa yana zaune. Na biyu, Annabi Musa ya haɗu da shi a doron ƙasa yana kwance. To amma ai akwai riwayar da ta nuna Annabi Musa ya haɗu da shi akan teku, akan darduma a saman ruwa. Yace huwa zahiru qawlihi hatta idza atasakharata fara'a rajulan musajjan. Kaga wannan riwayar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna cewar an haɗu ne asali a ainihin doron ƙasa. Saboda haka lokacin da suka iso wannan dutsen, sai gashi ya ga mutum yana lulluɓe da mayafi. Gaira annahu qad zakara al-Bukhari ma yaqtadi annahu ra'ahu fi kabid al-bahri. Wanda ba shi ne kadai, ba ita ce kadai riwayar da ta zo da bayanin haduwar Annabi Musa da Al-Khadir ba. Akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin, annahu qala fiha fawajada khadiran ala tinfisa. Annabi Musa lokacin da ya iso sai ya tarar da wani mutum akan darduma khadra'a, wannan darduman kore, ala kabidil bahari, a tsakiyan teku, musajjan bisaubi, sannan kuma ya lulluɓa da mayafi. Mutum ne akan darduma, darduman tana kan ruwa, kuma ya lulluɓa da mayafi, kuma a cikin teku. Wa ja'ala tarfuhu tahta rijlaihi, da ya jawo mayafin sai ya saka wato ƙarshen mayafin a ƙasan ƙafafunsa, sai ya danne su. Saboda haka sai ya zama ko ina ka duba, wato ya kewaye jikinsa da wannan mayafin. Wa tarafahu tahta ra'sihi, wannan yana ƙasa, ɗaya gefen yana ƙasa, ɗaya yana saman shi. Sai ya ce ana Musa. Ƙala, sai ya ce Musa bani Isra'il. Ƙala, sai ya ce na'am. Ataituka litu'allimani mimma ullimta rushda, na zo ne gare ka don ka koyar da ni shiriya daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Ƙala, sai ya ce innaka ala ilmin min ilmin Allah allamaka Allah. Kai Musa, kana da ilimin da Allah ya sanar da kai wanda ni ban sani ba. Wa ana ala ilmin min ilmin Allah allamani la ta'lamuhu. Wannan riwayar kenan, sai zama akwai at-taqdim wa at-ta'khir. Wata riwayar ya fara da Annabi Musa kafin shi. A riwaya ta biyu ya fara da kansa kafin Annabi Musa. Ya kai Musa, kana da ilimin da ni ban da shi, Allah ya sanar da kai, ni ma ina da ilimin da kai baka da shi. Wata riwayar kuma fa, ya kai Musa, ni ina da ilimin da baka da shi wanda Allah ya sanar da kai, kai ma kana da ilimin da ni bani da shi. In ka dubi riwaya ta al-Imam Muslim, Al-Khadir ya yi ma Annabi Musa tambaya, wannan babu shi a riwayan al-Imam Bukhari. Maji'un ma ja'a bika, ya kai Musa, wai me ya zo da kai ne, me ya kawo ka? Al-Khadir ya tambayi Annabi Musa alaihi salam, da ya ce wa alaikas salam, anna bi ardina ya nabiyya bani Isra'il, ya kai annabin banu Isra'il, haka ya kira shi. To kaga kenan darajar Annabi Musa bata kai ta Annabi Muhammad ba. Kamar da manzon Allah ya faɗa, annabawan da ana tura su ne ga al'ummar su kawai. Shi Alkhadir yana gwada Annabi Musa, kaga ba annabin shi ba ne ma, annabin banu Isra'il. Kaga idan Alkhadir baya cikin banu Isra'il, Annabi Musa ba shi da alaka da shi. Yace annabi ardina, ta ina kuma ka zo ƙasanmu, ya nabiya bani Isra'ila, ya kai annabin banu Isra'il. Kaga kenan ashe shi baya cikin banu Isra'il, Alkhadir baya cikin banu Isra'il. Shi yasa yake mamaki me ya kawo Annabi Musa ƙasan, saboda Allah yakan ware annabi ya tura ma wata al'umma kawai. Sai ya mar tambaya, ya ce amma kana laka fihim shugulun, yanzu ba ka da shagali a cikin banu Isra'ila, babu aiki ne, aiki ya ƙare, gwagwarmaya, bare malam a gama ka da banu Isra'ila, ka san aiki ba zai ƙare ba. Shi yasa Alkadir yake tambayansa, a'a, an samu hutu ne? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce bala, gwagwarmaya dai muna kai, ba wato akwai shugula, walakin ni abin da ya sa ka ga na zo, umirtu an ashabaka, an yi min umarni in yi tafiya da kai Mustafidan minka, zan amfana da kai. Wannan umarni da aka yi min shi yasa na dakatar da wancan aiki, bari in zo in yi wannan sai in koma. Saboda haka Annabi Musa ya taho, wato ya dan ɗauki ilimi ne kuma ya ci gaba da ya koma ya ci gaba da aiki ga banu Isra'ila. Akwai riwayar da ta zo a al-Musnad na al-Imam Ahmad, wannan ta zo ta hanyar Abdullah bin Abbas, don wannan hadisin duk muna karanta hadisin Ubay bin Ka'ab. Abdullah bin Abbas shi ya ruwaito daga Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab babban sahabi ne, shi kuma Abdullah bin Abbas matashi ne. Ya ruwaito wannan hadisin, manzon Allah ya ce a lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Annabi Al-Khadir, ya tambaye shi: "Man anta, waye kai?" Kala, sai ya ce: "Ana Musa, ni ne Annabi Musa." Nan ma kaga bai ce masa annabi ba, ya ce ni ne Musa. Sai ya ce: "Musa bani Isra'il?" Kala, sai ce: "Na'am, kware kuwa." Kala, sai ce: "Fama sha'anuka, me ya dame ka?" Kala, sai ce: "Ji'tu li tu'allimani mimma ullimta rushda, na zo ne ka sanar da ni shiryar da Allah ya sanar da kai." Kala, sai ce: "Amma yakfika anna anba at-taurati biyadika?" Al-Khadir ya ce: "Haba Annabi Musa, yanzu labarai na attaura suna hannunka, wannan bai ishe ka ba?" In ji Alkhadir yake tambaya Annabi Musa alaihi salam. Saboda banda Alqur'ani babu littafin da yake gaban attaura. Littafin attaura da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam littafi ne wanda duk wani annabin da Allah ya aiko a bayan Annabi Musa sai ya yi aiki da shi, wanda Alkur'ani ya tabbatar mana da wannan. Saboda haka yasa attaura yana ɗauke da ilimi mai yawa. Sai ce kai da kake da attaura a hannunka kake neman wani ilimi, baya ga cewar ma kana da attauran, wa annal wahaya ya atika, wahayi yana saukowa daga sama, ana kawo maka wahayi kullum. Kaga maganar ilimi kuma dai mutum ba a ce bai samu, a ce kullum wahayi na zuwa gare ka. To shine sai ce: "Ya Musa, dan baka shawara, inna li ilman, ni ina da wani ilimi, la yanbagi an ta'lamahu, bai kamata ka san shi ba, gaba ɗaya ilimin ba naka ba ne, ba irin naka ba ne. Wa inna laka ilman, kai ma kana da naka ilimi, la yanbagi an a'lamahu, bai kamata ma in nemi sanin shi ba." To suna cikin maganar hakan sai Allah ya turo wannan tsuntsun saboda ya zama abin misali. Saboda shi Allah ba sai ya yi magana da kai ba, yana iya tura maka ishara, in kana da hankali za ka gane. Alkhadir yana faɗin haka, faja'a ta'irun, sai ga tsuntsu ya taho, fa akhadha bi minqarihi, ya ɗebi ruwa da bakinsa, fa qala, sai ce: "To wallahi ya Musa, ma ilmi wa ilmuka, da nawa ilimin da naka, fi ilmin Allah, inda za a hada da ilimin Allah, illa kama akhadha hadha at-ta'ir bi minqarihi, face yawansa bai fi yawan ruwan da wannan tsuntsu ya ɗauka da bakinsa ba, min albahari, daga ragowar ruwan teku din." So kaga Alkhadir tun haɗuwarsu kafin ma a fara tafiya ya ba da shawara. Kuma wannan shine abin da ya kamata a tsakanin malami da ɗalibi. Tun ba a fara karatu ba, ka gaya ma ɗalibi hanya ta ƙwarai wanda tafi dacewa ya samu ilimi. Idan ma akwai inda yake da rauni, ka sanar da shi. Wannan duka ya zo ta bayanin manzon Allah, babu wani hadisin da a cikinsu wanda bai inganta ba. Al-Imam Bukhari ya kawo a babu ma yustahabbu lil alim idza su'ila ayyun nasi a'lam. Akwai babi da ya ware wanda shi ya shafi karatun da muke yi. Mustahabi ne ga malami idan an tambayi malami wa ya fi ilimi a cikin mutane, fa yakilul ilma ila Allah, sai ka mayar da ilimin ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce wa ya fi ilimi, sai ka ce Allahu a'lam. Wanda in ka dubi wannan shine tarbiyyan da annabi ya masahabbansa, tarbiyyar da annabi ya masahabbai. Da annabi ya yi tambaya me kaza, sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Wanda shine tarbiyyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال الخضر: والله ما علمي وعلمك في جنب علم الله، في جنب علم الله. Da nawa ilimin da naka ilimin inda za a kara da ilimin Allah, illa kama akhadha hadha at-ta'iru bi minqarihi min al-bahri, face gwargwadon abin da tsuntsun nan ya ɗiba na ruwa da bakinsa. Saboda haka ilimin Allah ya fi gaban a gwada da wani ilimi.
Ilimin Allah ya fi na kowa. Akwai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, babu min fada'il al-Khadir alaihi salam biduni ziyada. Shine al-Imam Qurtubi ya ce wala bu'uda fi ma zahara min riwayati Muslim anna al-Khadira in kana nabiyyan, idan al-Khadiru ya tabbata annabin Allah ne, faqad iktafa bima ta'abbadahu Allah bihi min al-ahkami, bai da bukatan Annabi Musa. Ai in ka dubi bayanai da suka gudana tsakanin shi da Annabi Musa, zaka gane cewa bai da buƙatar Annabi Musa, Annabi Musa bai da buƙatarsa, kowa da sashin da Allah ya aje shi. Kuma sannan ta bayaninsa ya nuna cewar shi baya cikin Banu Isra'il. To kenan kaga annabi ne wanda yake bautar Allah da irin ilimin da Allah yake sanar da shi kai tsaye, ba sai ya bi ta wajen wani annabi ba, shi kansa annabin Allah ne. Wa in kana gaira nabiyin, in ko aka kaddara ba annabi ba ne fa, falaysa muta'abbidan bi shari'ati bani Isra'il. Idan ma ba annabi ba ne, to babu shakka wannan hadisin ya gwada mana dai baya cikin Banu Isra'il. Idan ko baya cikin Banu Isra'il, ba shi da alaka da Annabi Musa alaihi salam, illa kasancewar kowannen su bawan Allah ne, amma ba shi da buƙatar Annabi Musa, domin Annabi Musa annabin Banu Isra'ila ne. Iz yumkin Allah ya kuna minhum. Al-Imam al-Qurtubi ya ce kuma in ka dubi hadisan suna ishara da cewar baya ma cikin su, baya cikin Banu Isra'il. To a nan babu shakka akwai ilimi mai ɗimbin yawa wanda malamai suka fitar ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta. Ilimin yana da yawan gaske. Daga cikin wannan ilimi, babban abin da ya sa malami ya kawo wannan hadisin wato shine kar ka cika baki da ilimi. Cika baki da ilimi ya saba ma karantarwan Alkur'ani. Saboda haka ya sa manzon Allah ya ba mu misali da abin da ya auku da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ba cika baki yayi ba, ya faɗi gaskiyar da ya sani ne. Amma yau inda mutum zai fito ya nuna ni na fi kowa, kaga wannan cika baki ne. Shi Annabi Musa an tambaye shi wa ya fi kowa ilimi, sai ce ni ne. Ko babu shakka a sanin shi babu wanda ya fi shi ilimi, babu wanda ya fi shi sanin Allah. Ai Annabi Muhammad ma ya faɗa, kar mu manta, annabi ya ce ana a'lamukum billah wa atqakum min lahu, na fi ku sanin Allah. Manzon Allah ya faɗa, na fi ku sanin Allah. Amma shi Annabi Muhammad Allah bai kwabe shi ba. Me yasa? Saboda ai annabi bai ce na fi kowa ba, ya ce na fi ku. Idan ya ce na fi ku, yana nufin mu mabiyansa. Ya za a yi a cikin mabiyan annabi a samu wanda ya kai manzon Allah ilimi? Ai kaga maganar manzon Allah gaskiya ne. Abin da ya bambanta maganar manzon Allah da na Annabi Musa, an ce ayyun nasi a'lam, a cikin mutane wa ya fi ilimi, wa ya fi ilimi a cikin mutane? Sai Annabi Musa ya ce ni ne. To kagan aka ce mutane, ai mutane da yawa, saboda duniya tana da faɗi, in ka san wani wurin baka san wani gurin ba. Shi yasa aka samu bambanci. Amma abin da Annabi Musa ya faɗa hakika gaskiya ne, saboda ya yi aiki da sanin shi a cewar shi ne annabin da ya fi daraja a doron ƙasa a wannan lokaci. Kuma babu shakka Alkur'ani ya tabbatar mana Annabi Musa yana da khususiyya, babu mutumin da Allah ya magana da shi kai tsaye sai Annabi Musa alaihi salam, babu wanda Allah ya bashi at-taura sai Annabi Musa alaihi salam. At-taura Allah da kansa ya rubuta, at-taura yana ɗauke da dukkan ilimin komai, wanda in ka dubi Alkur'ani ya nuna darajar at-taura, kuma wannan at-tauran ga Annabi Musa aka bawa. Shi Alkhadiru yana da labari, shi yasa yake ce masa, a ashe kai ba kai ne at-taura ke hannunka ba, wanda akwai ilimin komai, wahayi na sauka gare ka, ka ce ka zo neman wani ilimi. To amma Allah da yake yayi umarni saboda ya zama gargaɗi, gargaɗi ga na baya. Wannan dalilin yasa malamin ya kawo wannan, shi yasa ya kawo shi, ya ce ya zama ishara gare mu, ya sa shi a matsayin babi.
Eh, awa ɗaya cika.
Alhamdulillah, za mu dakata haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka gabatar, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.